Tafiya zai fara tafiya, to za ga an nuno maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai.
بأبي وأمي أنت يا خير الورى، صلى عليك الله ما بدر سرى، يا خاتم الرسل الكرام محمد، بالوحي والقرآن كنت مطهرا. لك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah maɗaukin sarki da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke karatu littafin Sharhu Jawami'ul Akhbar. Wannan shine darasi na 69 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna fata Allah maɗaukin sarki Allah ka amfana da mu, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. Idan ba a manta ba, har yanzu muna darasi ko muna karatu a cikin hadisi na 28, inna ad-dina yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa galaba, wasaddidu wa qaribu wa abshiru. Mun tsaya akan wannan gaba. A yau insha Allah za mu tashi akan gabar da hadisin yake cewa wasta'inu bil gudwati war rawhati wa shay'un min ad-duljati. Al-gudwatu as-sayru fi awwal an-nahar, war rawhatu as-sayru fi akhirih, wad-duljatu as-sayru fi al-layli. Wa yu'rafu an-nasu qadiman wa man kanu yusafiruna ala al-ibl anna hadhihi al-awqat ath-thalatha hiya ahsanu al-awqat al-muyassar liqat'i al-masafati wa qat'i al-mufazat mufawis. Al-ghudu allazi huwa fi awwal an-nahari wa fihi barakatun, kama qala ar-rasul: burika li ummati fi bukuriha. والرواح الذي يكون في آخر النهار، والدلجة التي هي السير في الليل. وهذه الأوقات الثلاثة هي أريح الأوقات وأنسبها للمطي التي يركبونها، فإذا مشت في هذه الأوقات فإنه أريح لها، بخلاف إذا جعلوها تمشي في القائلة وفي شدة الحر وفي شديد حرارة الشمس، فإن هذا فيه مشقة وضرر. ولهذا أفضل الأوقات وأريحها للدواب ولمن يركب عليها هذه الأوقات الغدوة والروحة والدلجة. Wannan shine gabar da malam yake magana cewa bayan hadisin ya ce wasta'inu bil gudu, a ma'ana bil gudwati, ku nemi taimako a lokacin da yake awwalin nahar, farkon yini, shine kamar safiya, war rawhatu, da kuma ƙarshen yini, shine yammaci, wa shay'un min ad-duljati, da wani abu daga cikin yanki na dare. Al-gudwatu as-sayru fi awwalin nahar. Al-gudwa shine tafiya a farkon yini, war rawhatu as-sayru fi akhiri, ar-rauha kuma shine tafiya a ƙarshen wannan yini, wa duljatu as-sayru fil layli, dulja kuma shine tafiya a cikin dare. Wa yu'rafu an-nasu qadiman wa man kanu yusafiruna 'ala al-ibli anna hadhihi al-awqat thalatha hiya ahsanu awqatil muyassar liqat'il masafati wa qat'il mafawiz.
Saboda haka ya ce an sani daga cikin mutane a can da daɗewa a baya, a shekarun baya, da wanda suka kasance suna yin tafiya akan raƙuma ko akan raƙumi. Waɗannan lokuta guda uku su ne mafi kyawun lokuta masu sauƙi domin su yanke nisan wannan tafiya da kuma yanke dukkan wata wahala da za a sha, saboda lokaci ne da dukkan wasu shagulgula sun ɗan taƙaita, kuma tafiya takan yi sauƙi, takan yi daɗi a wannan lokaci. Sannan alguduwul ladhi huwa fi awwalin nahar, aikatawa ko kuma tafiya da sassafe wanda shine farkon yini, ya ce wa fi barakatun, a ciki akwai albarka. Duk abin da zaka yi shi, ka yi shi da sassafe, wannan akan samu albarka saboda addu'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa burika li ummati fi bukuriha, an sanya albarka ga al'ummata a cikin abin da za su yi da sassafe, a cikin abin da yake da sassafe. Manzo Allah ya addu'a ya ce Allahumma barik fi bukuri ummati, Allah ka sanya albarka a cikin abin da al'ummata za su yi da sassafe. Shine abin da aka aikata da sassafe, to za ka yi ƙoƙari ka kayi shi da wuri ka wuce wannan al'amari. Warrawahu allazi yakunu fi akhirin nahar, shi kuma arrawa rawhatu kenan, shine tafiyar tana kasancewa a ƙarshen yini, shine kamar misali daga yammaci kenan har zuwa ƙarshen wannan yini. Wa duljatu allati hiya sayru fil layl, ita kuma dulja shine tafiya da daddare. Tafiya da daddare musamman lokutan da yake akwai aminci, akwai tsaro na wancan lokaci, ba a tsoron komai, to tafiya ce mai daɗi tafiyar dare. Akwai hanya mai kyau, akwai haske, akwai komai. To sai ka ga tafiyar ta yi daɗi, ta taƙaita, saboda dukkanin hanyoyi a zirga-zirga ta yi ƙaranci, go slow da sauransu duk babu. To sai ga tafiyar dare tana da daɗi idan akwai aminci kenan, musamman wancan lokuta. Wa hazihi al-awqatu salasa hiya arihul awqat, ya ce waɗannan lokuta guda uku da aka faɗa su ne lokuta wanda suke mafi hutu a cikin lokuta. Wa ansabu halil mutiyi, kuma su suka fi dacewa da ma'ana naɗe tafiyar da za a yi mutum, domin an ce tafiyar dare kamar za a naɗe maka nisanta ne, sai ka ga dandanan tafiya mai nisa an yi ta ba tare da an ɓata lokaci ba. Allati yarkabunaha, wanda suke a hawan wannan abun hawa suke tafiya zuwa wannan tafiya. Fa iza mashat fi hadhihi al-awqat fa innahu arihu laha bi khilafi iza ja'aluha tamshi fil qa'ila wa fi shiddatil harri wa fi shadidi hararati shamsi. Yace idan aka yi tafiya a cikin waɗannan lokuta, to waɗannan lokuta lokuta ne wanda suke akan samu sauƙi wajen tafiya, saɓanin wasu lokutan da suke wanda ba wannan ɗin ba. Shine kamar misali iza ja'aluha tamshi fil qa'ila, idan suka sanya wannan tafiyar tasu a lokacin azahar, lokacin da yake da zafin rana, wa fi shiddatil hari, da kuma tsananin zafin rana, a ce za a yi tafiya a wannan lokaci, kaga akwai mashakka kenan. Amma yanda aka ce da safe, kaga rana ba ta ba, akwai sanyi, sannan kuma da yamma nan ma rana ta yi sanyi, da daddare babu rana. To shi yasa sai ya ce saɓanin lokutan da suke ba waɗannan guda uku ba, kaman a yi tafiya a lokacin azahar da kuma lokacin tsananin zafin rana, wa fi shadidi hararati shams kenan, wa fi shiddatil harri, tsananin zafi da kuma tsananin wannan rana din. Sai ya ce fa inna haza fihi mashaqqatun wa dararu, a cikin waɗannan akwai ƙunci da cutarwa a karan kan shi wannan mai tafiya ɗin da kuma dabbar kanta, inda dabba za a yi har motar kanta ma za ta iya ɗaukar zafi saboda wannan zafin rana ɗin. Wali haza abdalul awqat, saboda haka waɗannan lokuta sai suka zamto su ne mafiya falalan lokuta, musamman lokacin tafiya kenan ake magana. Wa arihuha liddawabi, da kuma mafi sauƙi ga dabbobin da za a hau, zai yi sauƙi a gare su. Waliman yarkabu alaiha hazihi al-awqat al-gudwatu war-rawhatu wad-dulja, da kuma wanda zai hau dabbobin domin ya tafiya a cikin waɗannan lokuta da sassafe da kuma ƙarshen yini da kuma dare.
To kaga wannan musulunci sai ya kula da maslaha ta kowanne ɓangare, hatta dabba aka ce a sauƙaƙa mata, saboda ana ganin su dabbobi ne, bai kamata a ƙuntata musu ko a tsananta musu ba ko a zalunce su ba. Sai aka duba maslahar dabbar kanta, aka ce in za ka yi tafiya domin ka hutar da wannan dabba ɗin, ka tafi da safe ba zafin rana, ko ƙarshen yini rana ta yi sanyi, ko da daddare, domin ya zamto sauƙi ga dabbar kanta da kuma kai mai tafiya ɗin. Wannan sauƙi ne na musulunci da kuma tsari na musulunci. Musulunci yana tafiya da tsari. Aka ce in za ka yanka dabba nan ma aka ce walihidda ahadukum shafaratahu waliyurih zabihatahu. Aka ce ɗayanku ya wasa wuƙarsa sannan ya hutar da wannan abin yankan nasa ta hanyar wasa wuƙa, yana yankawa za ta shiga ba tare da ya wahalar da dabba ɗin ba. Yanka ma kenan. Kaga nan ma aka ce a tausasa. Ina ga al'umma kuma, ina ga al'umma wanda suke masu rai, mutane, dabbobi, an ce ka tausasa musu, ka mutunta su, ka sauƙaƙa musu. To ina ka haɗa da kuma 'yan adam wanda suke mutane. To kaga musulunci ya kula da rayukan 'yan adam, sannan kuma ya kula da mutuncin wannan 'yan adam ɗin da kuma ƙoƙarin a kare su daga dukkan wani abin da yake na cuta. To a nan sai aka ce waɗannan lokuta guda uku, da sassafe da kuma yammaci da dare, lokuta ne wanda suke mafi falalar lokuta, musamman a ɓangaren abin da ya shafi na tafiya. Sai aka ce ista'inu bil gudwati war ruhat wa duljati. To ku nemi taimako da wannan, da sassafen da kuma ƙarshen yini da kuma dare. Bi hazihi al-awqatu salasa wa hazihi al-awqatu salasa, ma'ana aka ce ku nemi taimako da waɗannan lokuta guda uku. Wa hazihi al-awqatu salasa kama annaha atyabul awqat wa ahsanuha liqat'il masafati fi asfarid dunya. Yace waɗannan lokuta guda uku kamar yadda suka zamto lokuta ne mafi tsarki, mafi tsarkin lokuta, mafi kyawun lokuta domin yanke nisan tafiya, musamman a lokutan tafiye-tafiye da za a yi, musamman tafiya ta duniya. Faka zalika hiya atyabul awqat wa ahsanuha liqat'il masafati fi sayri ila daril akhirah. Nan ma ya sake ba da wata ka'ida da wani ilimi da ya baya ana yake cewa haka ma waɗannan lokuta su ne mafi tsarkin lokuta, mafi kyawun lokuta domin yanke nisan tafiya izuwa darul akira, gidan lahira na ƙarshe. Saboda me? Fahiya awqatu ta'atin wa awqatu zikrin wa ibadatin. Domin lokuta ne na biyayya ga Allah, kuma lokuta ne na zikirin Allah, lokuta ne na ibada. Da safe ba ana sallah asuba ba, sannan a azkarul asuba, kaga ibada kenan. Da yammaci ana sallar la'asar, a azkarul almasa, da haka da daddare dan ma ana yin sallah, ana yin a tashi a qiyamul layl da sauransu. To sai ya ce haka ma dai idan ya zamto lokuta ne na duniya sukan zamto lokuta masu falala wajen tafiya ta duniya, to haka ma suka kasance lokuta ne na falala wajen tafiya zuwa darul akira, domin lokuta ne na biyayya ga Allah, lokuta ne na zikirin Allah, lokuta ne na ibada. Awwalun nahar wa akhirun nahar haza khairun, ma'ana haza khairu awqati zikri wa ahsanuhu. Yace domin farkon wannan yini din da ƙarshen yini, wannan su ne mafi alkhairin lokutan zikiri da kuma mafi kyawun lokutan. Fa yasta'inu bi hadhihi al-awqat, saboda haka sai bawa ya nemi taimako da waɗannan lokuta. Hibzan ala fatihil yawmi bi zikrillahi azza wa jalla, yana mai kiyayewa da buɗe wannan ranar tasa da ambatan Allah. Da safe ka tashi an ce kai addu'a ta safiya, azkar da ake na safiya, ka buɗe ranarka da ambatan Allah da biyayya ga Allah, sai rayuwarka ta albarka, sai wannan ranar taka Allah ya buɗe ta da albarka da alkhairi. Kaga ka nemi taimako kenan da safiya. Haka da yamma zaka nemi taimako, haka da daddare zaka nemi taimako. Wasiqbalil yawmi bizikri wad du'a wal ityani bima thabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi zalika wa kazalika fi akhiril nahar. Zaka fuskanci wannan rana taka da ambatan Allah da addu'a da kuma zuwa da abin da ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan ɓangare. Haka ma ƙarshen yini zaka aikata. To shine ista'inu bil gudwati war rawhati wad dulja.
Sannan sai ya ce wali haza hunaka azkarun mashru'atun awwalun nahar wa akhirun nahar. Yace saboda haka akwai azkar wanda aka shar'anta a farkon yini, safiya kenan, da kuma ƙarshen yini shine yammaci. Fa yuhafizul muslimu alaiha, musulmi sai ya kiyaye su. Wa yuhafizu aidan ala ta'ati al'izam wa ma faradahu Allah tabaraka ta'ala, sannan ya kiyaye da'o'i abin da yake na biyayya wanda suke masu girma, biyayya ga Allah, da kuma abin da Allah ya farlanta a gare shi, da abin da Allah ya farlanta tabaraka ta'ala fi awwalin nahar, a farkon yini. Yufta mana yufta tahu bis salatil fajri, ana buɗe farkon yini da yin sallar asuba. Wa akhirun nahar yuktatamu bi salatil maghrib, shi kuma ƙarshen yini ana rufe shi da yin sallar magariba. Wa haza kulluhu mimma yusta'anu bihi, ya ce wannan baki ɗaya yana daga cikin abin da ake neman taimako da shi, shine wasta'inu bis sabri was salah, kamar yadda Allah ya faɗa, ku nemi taimako da haƙuri da yin sallah. Kaga wasta'inu nan ma bil gudwati war rauhati wad dulja, kaga ista'anatu zaka nema daga Allah, domin sai ka nemi taimakon Allah, Allah ya tabbatar da kai, ya taimake ka akan ibada din. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'azu, ya kai Mu'azu, wallahi tabbas ni ina son ka, zan koya maka wani zikiri wanda ya kamata ka yi riko da shi. Saboda ƙaunar da manzo Allah yake wa Mu'azu, ya gaya mai zikiri din, ya gaya mai wannan zikirin da zai ringa maimaitawa a rayuwarsa. Sai ya ce masa, ka ce Allahumma inni, ma'ana Allahumma inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni ala zikrika, ya Ubangiji ka taimake ni akan yin ambatanka. Kaga sai Allah ya taimaka maka, zaka ringa ambatansa da bauta a gare shi. Zikiri yakan iya ɗaukar abubuwa da yawa. Zikiri yana ɗaukar ma'anar sallah. Ya ayyuhal ladzina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah. Ya ku waɗanda kuka yi imani, kada dukiyoyinku da 'ya'yanku su shagaltar da ku daga ambatan Allah. Sallah kenan ta ɗauki zikiri. Sannan zikiri tana ɗaukar ma'anar, ko yana ɗaukar ma'anar a tuna Allah maɗaukin sarki. Tuna Allah maɗaukin sarki kamar yadda hadisai sun tabbatar da haka. Idan ka ringa tuna Allah, ya zamto ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka tuna da Allah, ka dinga biyayya ga Allah da komawa ga Allah lokacin da kake halin yalwa da jin daɗi da zaman lafiya, to sai ya tuna da kai, ya taimake ka lokacin da aka shiga tsanani. Kaga wannan tunawa da Allah kenan. Sannan zikiri yana ɗauka ambatan Allah, ka dinga ambatan Allah da kiran sunayensa da kuma ambatansa da yabo a gare shi. To shi yasa aka ce wasta'inu bis sabri was sala, ku nemi taimako wajen yin haƙuri da kuma yin sallah. Sai ka nemi taimako, Allah ya taimake ka akan yin haƙuri. Idan ba Allah ya taimake ka ba, to ba za ka samu wannan haƙuri ɗin ba. Da kuma ita sallah kanta aka ce wa inna halaka kabiratun illa alal khashi'in. Hakika sha'anin sallah mai girma ne, sai dai ga masu kushu'i wanda Allah ya taimake su, bata musu girma, bata musu nauyi. Lokacin ta yayi za su je su gabatar. Sai ya ce alaikum bidulja. Ya zo a cikin wani ƙaulin manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, yake cewa a waduljatu as-sayru fil layli kenan, tafiya a cikin dare. Manzo Allah ya ba da ƙa'ida, ya ba da umarni musamman a irin wancan lokuta a yi tafiya da daddare. Wa kama anna sayral layl marihun liddawabi ko murihun liddawabi, fa innahu aidan fursatun lis-sayri bi ta'ati llahi wa qiyamil layli wa tilawati kitab kalamullahi azza wa jalla. Yace kaman yanda ya zamto tafiya a dare, a cikin dare yakan zamto hutu ga dabbobi, kuma dai haka yakan kasance dama ce ta tafiya zuwa ga yi wa Allah biyayya da yin ƙiyamun laili da karanta zancen Allah Alƙur'ani duk a wannan daren. Wa fil laili waqatun wa huwa waqatu ijaba. Yace wa fil laili waqatun huwa waqatu ijaba. Yace a cikin dare akwai wani lokaci wanda lokaci ne na amsa addu'a. Yanzilu fihi rabbu al'azim kulla lailatin ila sama'i dunya. Allah maɗaukin sarki mai girma yana sauka zuwa saman duniya kowanne dare, yana cewa man yas'aluni Fa udiyahu, man yastaghfiruni fa aghfir lahu. Allah yana saukowa ƙasa ƙasa zuwa saman duniya yana cewa wa zai tambaye ni in bashi, wa zai nemi gafara ta in gafarta masa. Kaga dai an nuna alkhairin wannan dare, kakan iya ribata wannan lokaci na dare ka yi tafiya zuwa darul akira, tafiyarka da kake fuskanta take dosarka lahira kenan, rayuwarka wacce za ta ƙare a nan gaba, to kana gina kuma sabuwar rayuwa da za ka shiga a nan gaba ta lahira kenan. Fi sulusul akhir min al-layli, Allah yana sauka a 1/3 dare na ƙarshe yana faɗar waɗancan abubuwa. Fa kullu hadha yusta'anu bihi wa huwa nafi'un fi hadhihi al-awqat. Yace dukkanin wannan baki ɗaya yana zamtuwa ana iya neman taimako da su, kuma yakan iya zamtuwa abin da zai amfanar ne fi hadhihi al-awqat, a cikin waɗannan lokuta. Nafi'atun gayatun nafa'i fi sayrid duniya wa fi sayril akhirah. Yace masu amfani ne kaiwa matuƙa wajen amfanarwa, wajen yanda za ka yi tafiya ta duniya da kuma tafiya ta lahira. Summa zakara al-musannif rahimahullah lafazatun waradat wa hiya fi sahih al-Bukhari. Sannan mawallafin wannan littafi Allah masa rahama ya kawo wani lafazi wanda ya zo a cikin Sahih Bukhari maimakon waccan ruwaya ta Muslim, to ya kawo a cikin ƙarin da ya kawo na wannan ruwaya a cikin Sahih Bukhari, al-qasadu al-qasada tablugu, ma'ana tsaka-tsaki, ku yi tsaka-tsaki a wajen al'amuranku, za ku isa ga zuwa ga abin da kuke so ku cin masa, shine al-qasad. Mun ji ma'ana al-qasad kamar yadda Allah yake cewa waqasid waqasid fi mashika waghdud min sautik, ma'ana kayi sannu sannu, kayi tsaka-tsaki wajen tafiyarka, ba sauri wanda yake mara tsari ba, sannan kuma ba tafiyar da take nuna takama ba, sai zamto kana tsaka-tsaki, to shine al-qasad. To tablugu, za ku isa zuwa ga abin da kuke so ku cimma. Wa arafna ma'ana al-qasad al-qasad, ya ce mun riga mun san ma'ana wannan al-qasad al-qasad. Wa fi qawli tablugu, a cikin faɗin sa da yake cewa ai tablugu alil maqamat wa rafi'il manazil, ana nufin cewa za ku isa zuwa maɗaukakan matsayi da kuma mafi ɗaukakar masauki ko wani waje da za ku kai wanda yake mafi ɗaukaka. Waman sai ce waman yagaluna fiddini qad takunu sababu magalatihim iradatu bulughi alil maqamat. Yace wanda suke yin guluwi a cikin addini, waman yagaluna kenan fiddini, waɗanda suke guluwi ƙetare iyaka, qad yakunu sababu magalatihim, yakan iya kasancewa dalilin wannan ƙetare iyakar tasu shine bulugu alil maqamat, domin su kai wasu matsayi wanda suke masu ɗaukaka. To sai ga mutum yayi guluwi, yana so ya samu wani babban matsayi, yana so ya samu wani girma a cikin musamman addini. To sai ga har ya ƙetare iyaka saboda tunaninsa yana so ya samu wannan matsayi da kuma wannan girman da yake so ya samu a musulunci. To sai ce dalilin guluwi, ƙetare iyaka a cikin addini da wasu mutane suke yi, dalilinsa shine wannan a manufar tasu shine su samu wannan matsayi wanda suke masu ɗaukaka. Fala yaqna'una bima fi dini min yusrin wa ma fihi min kifayatin fayugaluna. Saboda haka ya ce ba sa wadatuwa da abin da yake a cikin addini na sauƙi da abin da yake cikinsa na isarwa. Addini ya isan maka ko menene a cikin addini akwai. Sai ka ga dalilin rashin wadatuwa da abin da yake na cikin addini sai su ƙetare iyaka. Wa yakunu muraduhum bil maghalat wa tashdidi ala anfusihim bulughu alil maqamat wa rafi'u rutabi. Saboda haka sai ya zamto muradin su shine ƙetare iyaka da tsanantawa a kawunansu, da tsanantawa kawunansu, saboda su isa zuwa ga matsayi wanda suke maɗaukaka da kuma wani mataki wanda yake matakai-matakai wanda suke maɗaukaka suke so su kai. Lakinnahum la yanaluna zalika bi guluwihim. Sai dai malai yake cewa su ɗin ba za su samu hakan ba saboda wannan guluwin nasu. Duk wani guluwi da zaka da ƙetare iyaka da saba musulunci, to.
To ba za ka samu abin da kake so ka yi ɗin ba. To shi yasa aka ce alƙasad alƙasad, ka bi a sannu sannu, ka bi tsaka tsaki, kada ka tsananta a cikin addini, kada ka gajiya kuma ka gaza abin da aka ce ka yi. To ya zamto ka yi tsaka tsaki, baka ƙetare ƙa'ida ta musulunci ba, sannan kuma baka tawaye abin da musulunci ya ce ka yi ba. Li'anna al-guluwa fi ad-dini la yasilu bihi al-insanu ila 'ali al-maqamat. Domin guluwi a cikin addini, ƙetare iyaka a cikin addinin musulunci, ɗan adam ba zai kai zuwa ga samun matsayi wanda suke maɗaukaka ba dalilin guluwi. Saboda me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan guluwi, ƙetare iyaka musamman a cikin addini shine guluwi yake zuwa. Sannan ya yi magana akan itrahi, yake cewa la tadruni kama atratin nasara ibn maryam, innama Abdullahi faqulu Abdullahi wa rasul. Manzo Allah ya ce kada ku kururuta ni, kada ku zuzuta ni kaman yanda nasara suka zuzuta Isa dan Maryam har suka ce Allah ne. Kadai ku ce ni bawan Allah ne kuma manzansa ne. Kaga nan wannan itrahi fil madhi kenan, ƙetare iyaka da haddi a wajen ambato yabo kenan. Ka yabi manzo Allah, ka bashi matsayin Allah, ka bashi matsayin rububiyya. Manzo Allah ya hana wannan, ka bar shi a matsayinsa na bawan Allah, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan babban matsayi ne, shine shugaban duniya baki ɗaya. Dukkan wasu halittu manzo Allah yana sama da su, shine shugaban a khairul bariya gaba ɗaya, mafi alkhairin yan adam. To kaga wani matsayi kuma zaka nemo masa wanda Allah bai bashi ba? To saboda haka sai aka ce guluwi a cikin addini shine ka tsananta wa kanka a cikin addini da ƙara wasu abubuwa a cikin addini wanda musulunci bai ce ka yi ba. Kana nema kai a tunanin ka yi, ma'ana ka yi abin da yake daidai, ka yi kuma abin da yake burgewa. To sai aka ce wannan guluwi ɗin baya isar da mutum zuwa ga matsayi wanda yake maɗaukaki. Bi anna dinallahi jalla wa alla, ma'ana jalla wa ala, fihi kifayatun min tajawazatin, ko kuma man tajawaza fa huwa kaman qasara fihi. Yace li anna dinallahi jalla wa ala, domin hakika addinin Allah fihi kifayatun, a cikin sa akwai isarwa. Duk abin da zaka yi sai ka ji an ce abu kaɗan zaka yi sai ga ya isan maka, ka samu lada mai yawa a cikin addinin Allah. Saboda haka sai ya ce faman tajawazahu fa huwa kaman qasara fihi, wanda ya takaita a cikinsa to lallai kamar wanda ya takaita a cikinsa ne, saboda za ka samu alkhairi da kuma wasu abubuwa maɗaukaka a cikin addinin musulunci, saboda ka takaita izuwa ga abin da musulunci ya zo da shi. Wal matlubu at-tawassutu wal i'tidal, abin da ake nema a musulunci shine tsaka-tsaki, ka tsaya a tsaka-tsaki da kuma daidaito, yin adalci kenan. Alqasadu alqasadu tablugu, sai ya ce fa iza kunta turidu an tabluga al-maqamatul aliya fa bil qasdi la bil guluwi. Idan kana so ka kai zuwa ga matsayi wanda suke maɗaukaka, to zaka samu wannan matsayin ne ta hanyar bi sannu sannu da aikata abubuwa tsaka-tsaki, ba ta hanyar guluwi, ƙetare iyaka ba. Qad qala alaihi salatu wassalam, haƙiƙa manzon Allah sallallahu ya faɗa a cikin hadisi, wani hadisin yake cewa iyyakum wal guluwa, na hane ku da guluwi, ƙetare iyaka, tsanantawa a cikin addini. Fa inna ma ahlaka man kana qablakum al-ghuluw fi dini. Haƙiƙa kaɗai abin da ya halakar da mutanen da suka gabace ku shine ƙetare iyaka da tsanantawa a cikin addinin musulunci. Misali, ka ɗauki mutanen Annabi Musa, guluwinsu a cikin addini shi ya ɓatar da su, shi ya halakar da su. Idan aka ce su yi kaza sai su ce to kaza ya yake? Aka ce inna Allaha ya amurkum an tazbahu baqara, lokacin da aka samu kusuma an kashe wani mutum, an rasa wanda ya kashe shi, an ga gawarsa a bakin gidan wani, sai Allah suka ce Allah madaukin sarki ya ce musu Allah ya umarce ku da ku yanka saniya, kawai su je su samu kowace saniya su yanka. Sai suka ce qalu lana rabbaka yubayyin lana mahi, qala innahu yaqulu inna baqaratun la faridun wala bikrun awanun baina zalika faf'alu ma tu'mar. Suka ce to ka roƙa mana Ubangijinmu ya gaya mana cewa wace irin saniya ce za mu yanka. Aka gaya musu la faridun wala bikrun awanun baina zalika, ba tsohuwa bace sannan ba budurwa ce wacce take yar karama ba, sai dai tana tsaka-tsaki.
Awanun baina zalik fa fa'alu ma tu'maru, ku je ku aikata abin da aka umarce ku. Da sun yi nan ma shikenan. Suka ce qalu du lana rabbuka yubayyin lana ma launuha. Suka ce roƙa mana Ubangijinka ya gaya mana launin wannan saniya, wace kala za mu yanka. Nan ma aka ce qala innahu yaqulu na baqaratun safra ufaqi'u launuha tasurrun naziri. Kaga kala mai wahala kenan. Nan ma suka ce qalu du lana rabbaka yubayyin lana ma hiya innal baqara tashabaha alaina. Bayan an gaya musu launin su suka ce to a cikin shanun ma ai shanun kala kala ne, tana mana kamanceceniya, wace irin saniya, wace aka taba aiki da ita ko wace ba a taba aiki da ita ba, wacce ta kurje ko wacce ba ta kurje ba. To aka ce nan ma aka gaya musu. To kaga wannan guluwi a cikin addini kenan, ƙetare iyaka da tsanantawa a cikin addini. Kamar yadda wani ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'aikin Allah, ina mahaifina yake? Yace yana cikin wuta. Kaga me amfani wannan tambaya din? Abinda ba zai amfanar da kai a cikin addini ba, bai kamata ka yi tambaya a kansa ba. Aka ce abin da ya a wani hadisin aka ce abin da ya halakar da mutanen da suka gabata kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, yawaita tambayoyinsu marasa amfani sai ya halakar da su da kuma sabawa annabawansu. Sai ya zamto wani sai ya zo ya tambaye ka to abin da bai taɓa faruwa ba ma, malam to ya hukuncin kaza, menene idan kaza ya faru? Malamai magabata na baya sai su ce to ka bari abin in ya faru sai ka zo ka yi tambaya. Idan abu bai faru ba bai kamata ka yi tambaya ba. Sai ya faru sai ya zamto to sai a ga me wani hukunci za a bashi, a yi istinbadi, a fito da hukunci a kan wata ƙadiya ko wani abu makamancin su da ya taɓa faruwa, ko kuma a duba cikin Qur'ani ko hadisi sai a fitar masa da hukunci. To a nan ma sai aka ce a mazala ya hane ku da guluwi, ƙetare iyaka. Shine ka ƙetare iyakar da musulunci ya tsai da kai, domin abin da ya halakar da mutanen da suka gabace ku kenan a cikin addini. Faddinu fihi kifayatun wa man gala fi dini wa lam yaqna bi kifayati dini fa huwa fi sabili halaki. Yake cewa haƙiƙa addini a cikinsa akwai isarwa. Duk wanda ya ƙetare iyaka ya guluwi a cikin addini, bai wadatu da abin da musulunci ya wadatar da shi ba, to lalle yana hanya ta halaka, ya ɗauki hanya halaka ne da ƙetare iyaka. Kama ƙala inna ma halaka man kana qablakum al-ghuluwa fi dini, ma'ana al-ghuluwa fi dini, abin da ya halakar da mutanen da suka gabace ku shine ƙetare iyaka a cikin addinin musulunci. Dalilin wannan guluwi sai suka halaka. In an ce su yi kaza sai su tsananta. Inna dina yusrun, addini mai sauƙi ne, kamar yadda gabar wannan hadisi ta zo a farko, cewa duk abin da ka gani a cikin addini in ka bi shi a hankali a sannu sannu sai ya zamto ka samu sauƙi. Amma yanda ka ce za ka zurfafa ka tsananta, to sai ga ka halaka, baka samu abin da kake so ka cimma ba. Sannan kuma wasu kan iya fahimtar cewa tsanantawa a cikin addini shine wai riko da addini, ko kuma mutum ya dinga nuna cewa shi fa komai ba zai aikata ba sai abin da addini ya zo da shi. Wannan ba tsananta ba ce a cikin addini, shine daidai abin da musulunci ya zo da shi. To akan ce wa mutane wahabiya ko a ce mutaɓarrif, a ce mutum wannan fa mutaɗarrif ne, ba waye ba ne, wanda yake gefe ne, ya fita daga cikin al'umma, ya fita daga cikin wayewa, saboda mai ya riƙe addinin musulunci. Har kunya ake ji wasu cewa za ka nuna addininka a wani waje ko za ka nuna tarbiyyarka ta addini. Idan ka shiga cikin wani gari ko wajen wasu mutane sai ka jefar da addinin naka, wanda a garinka kuma kana addini, saboda garin ba a san ka ba, ba wanda ya san ka cewa kai mai addini ne, sai ka jefar da rigar musulunci a gefe. Sai ka dawo kuma za ka tafi garinku sai ka ɗauka ka sa. Kaga wannan kuskure ne. Ana nuna cewa ba wai tsananta ce a cikin addini dan ka nuna addininka a ko'ina ba. Shine abin da ya kamata. Udkhulu fi silmi ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan. Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani ku shiga addinin nan fa baki ɗaya. Gaba ɗaya zaka shiga addinin, in addinin zaka yi shi ka yi shi gaba ɗaya. Ba za ka ce a'a zan yi addini a ɓangare kaza ba, ɓangare kaza kuma ba zan yi addini ba. To kaga har yanzu baka shiga addinin baki ɗaya ba kamar yadda Allah ya umarni. Ka shiga addini, ku shiga addini gaba ɗaya. Ɓangaren auratayya a ga addini a ciki, ɓangaren kasuwanci a ga addini a ciki, ɓangaren mu'amala ku ga mutane da wanda kuke mu'amala da su, maƙota da wajen kasuwa da sauransu a ga addini a ciki, ɓangaren zamantakewa ta gida da komai a ga wannan addini. To shine udkhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan.
Kada ku wasu hanyoyi wanda suke na shaiɗan. To wannan sai mu fahimci cewa a riƙe addini baya nuna cewa mutum wane mai tsanantawa ne a cikin addini, cewa fa yana taka tsantsan a cikin addininsa. Za ka same shi cewa duk abin da addini bai zo da shi ba, ko kuma duk abin da addinin musulunci ya hani da shi, zai yi ƙoƙari ya ga ya hannu. To wannan ba tsanantawa ce a cikin addini ba. Abin da ya kamata kenan, ka yi riƙo da addini, ka tsaya a iya abin da addini ya zo maka da shi. Waya kifa inda amrihi wa nahyihi, ya tsaya wajen umarninsa inda Allah ya ce ka yi kaza, ka yi kaza, da kuma haninsa. Allah ya ce kada ku yi kaza, to kada ka aikata, ka yi ƙoƙari ka kiyaye wannan ƙa'idoji ɗin. Kuma rashin shiga addinin musulunci baki ɗaya shi ya kai mu ga halin da muke ciki a yanzu. Saboda me? Ba za ka wasu daga cikin mutane ba sa yin addinin bil haƙƙi da gaskiya. Suna nuna cewa musulmai ne dai a suna, amma ba musulmai ne a zahiri, a batini abin da yake abin nan za a sani cewa wane musulmi ne, yana dai amfani da rigar musuluncin ne, bai shiga cikin musuluncin baki ɗaya ba, saboda duk abin da yake na musuluncin ya yi hannun riga da shi, baya kishinsa, baya kishi ga addinin musulunci, baya jin ciwo idan an taɓa addininsa ko ‘yan uwansa musulmai. To kaga wannan ya nuna cewa baya cikin musulunci, munafunci ne a tare da shi, wanda zai nuna cewa shi fa baya jin komai, ya fi nuna ƙaunarsa ma ga kafirai, kafirai wanda suke ba ‘yan uwansa musulmai ba. A zahiri zai fito ya ce shi musulmi ne, to amma kuma a mu'amalat ɗinsa ya nuna cewa a'a, baya cikin musulunci, ya nuna cewa yana tare da wanda suke saɓanin musulmai ɗin. To a nan sai aka ce ku shiga addinin baki ɗaya, ka nuna damuwarka, ka nuna kishinka, ka nuna abubuwan da suke na addininka a ko'ina. Ba ka shakka kowa, ba ka jin kunya kowa, ba ka wani ɗarɗar a ko'ina cewa za ka nuna kai musulmi ne, kuma za ka nuna cewa addininka na musulunci bai yarda da kaza ba. Mu a musulunci kaza haramun ne, mu a musulunci musulunci bai yarda da kaza ba, musulunci ya yarda da kaza da kaza da kaza. Kuma yana da kyau kai wakilci al'umma ka ta musulmi a ko'ina, domin duk wanda ya je wani gari ko wata ƙasa a matsayinsa na musulmi, wala Allah shi kaɗai ne musulmi a wajen, to fa wannan ya zamto photocopy na musulunci. Duk abin da zai yi za a kalli cewa musulmai haka suke, saboda kai ne wakilin musulmai a wannan ɓangare. Abin da za ka mu'amalanci mutanen wannan gari da mutanen wannan ƙasa da shi, to za su ɗauka duk sauran musulmai haka suke, za su yi kuɗin goro ga musulmai. Don haka dole sai mun kiyaye wanda zai zamto zai wakilci musulmai, ya zamto ya wakilce su yanda musuluncin ya ce a yi. Idan ya san ba zai yi ba, to ya kauce ya ba wanda za su yi, amma kada ya dinga zubar wa musulmai mutunci da nuna cewa fa yana cikin musulmai, baya nuna halin ko in kula ga ƴan uwansa musulmai. Yana nuna cewa shi musuluncinsa akwai freedom, cewa akwai ‘yanci, za a taɓa kowa, za a yi abin da aka ga dama. To kaga wannan ba musulunci ba ne. Musulunci ya tabbatar da cewa dole ka nuna musulunci a ko'ina, ba za ka ce za ka ɓoye musulunci ba. Munafunci shine ɓoye musulunci, ɓoye addininka, ɗabi'a ce ta kafirai da munafukai. Lokacin da za su yi iza ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la rasulu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazibun. An samu wannan munafunci babba a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan munafukai suka zo sai su ce mun shaida ya ma'aikin Allah kai manzon Allah ne. Allah ya san dama ya shaida cewa kai manzon Allah ne, ko da sun faɗa ko ba su faɗa ba. To kaga sai ya zamto mutum yana ɓoye musuluncinsa, baya so ya bayyana musuluncinsa, baya so ya nuna ɓacin ransa idan an taɓa addinin musuluncinsa. Kaga wannan munafunci ke. Dole ka bayyana cewa ga site ɗin da kake. Shi kafiri baya kunya ya fito ya ce shi kafiri ne, yana kare addininsa na musulunci. To ina kai ga musulmi wanda kake akan daidai, kai ya kamata a ce kana bayyana musuluncinka, baka kunya, baka jin komai, baka ɗar. Amma yanda aka ya zamto kana wani ɗarɗar ko kuma baka so ka bayyana musuluncinka saboda duniya, saboda kafirai, saboda Yahudawa, to a tare da kai akwai munafunci. Dole ka ajiye wannan munafuncin, ka fito ka nuna musulunci. In kai musulmi ne, sai ka nuna musuluncinka a fili da tarayyaka da musulmai. Idan kuma ba musulmi ba ne, sai ka fito ka nuna al'umma cewa kai fa baka cikin musulunci.
Baka cikin musulunci, baka tare da musulmai. Wannan shine halin da muke ciki, har ya zamto ana taɓa musulmai, ana kashe musulmai, ana musu abin da kisan gilla, kisan wulakanci a ko'ina. Za a yi musu, za a kashe su, ba wani mataki da ake ɗauka sai a shiru. Shugabanni ba wanda yake fitowa ya magana, sai dai idan an taɓa kafirai sai a fito a yi ca a yi magana. To ga wannan yana nuna cewa ana nuna mana bambanci kenan. Su ne suke da gwamnati, su ne suke da za a kare rayukansu, za a kare mutuncinsu. To kaga ashe gwamnatin ta koma ta kafirai kenan. Wanda an ce wannan gwamnati gaba ɗaya ta Najeriya gwamnati ce ta musulmai da kafirai, dole a yi wa kowa adalci, a kiyaye addinin kowa, a kiyaye rayukan kowa tsakanin musulmai da kafirai. Dole ne a kiyaye rayukansu da lafiyarsu da tsaro da komai. Amma yanda aka ce ana karkata zuwa ga wani ɓangare, to wannan ya nuna cewa ashe gwamnatin iya su amana take musu amfani, iya gwamnatin ta wance ce ko ta su wane ce, wane ba sa cikin gwamnatin. To kaga wannan dole abin da yake kan shugabanni da kuma wanda suke da iko su yi adalci wa kowa, kowane ɓangare na musulmai da kafirai. Ba a ce a yi zalunci ba, Allah baya son zalunci. Dukkanin gwamnatin da ya zamto an gina ta akan zalunci, to ba ta tasiri, ƙarshenta ba zai kyau ba, kuma za ta rushe, za ta yi abin da yake ƙarshenta zai zamto ta lalace, ta ɗaiɗaici saboda dalilin zalunci. Allah baya son zalunci, ko ga kafiri ka zalunci shi, balatana musulmi. Allah yakan taimaki gwamnatin da ya zamto adila, mai adalci, ko da kafira ce, ko da gwamnati ta kafiri ce, in zai yi adalci ya kyautata, Allah zai taimake shi dalilin wannan adalci. Allah mai adalci ne, Allah yana son adalci, Allah ya haramta zalunci a karan kansa, ya haramta a tsakaninku sauran musulmai. Ƙalubale akan dukkanin musulmi ya gane cewa wannan musuluncin nasa shine gata a gare shi. Ka bayyana musuluncinka a ko'ina, ka yi riƙo da musuluncinka a ko'ina, ka yi ƙoƙari ka yi ta addu'a Allah maɗaukin sarki ya taimake ka akan wannan musulunci, ka rayu kansa, ka mutu a kansa. To shine rabauta gare ka duniya da lahira. Amma baka da wani abu wanda ya rage maka, baka da tabbas a rayuwa, domin abubuwan koyaushe ƙazanta suke yi. Ko ina za ka iya rasa rayuwarka, tunda ba ka da, ana kashe mutane ba sababi, ana kashe mutane ba dalili, ba wani hujja, kawai sai dai a kashe mutum bai san me yi ba, wanda ya kisan ma bai san me yasa ya kashe shi, an tura shi an ce ka kashe wani kawai, baka san me yi ba aka ce ka kashe shi, shi bai san me yi ba. Dama wannan hadisai sun tabbata, manzo Allah ya faɗi cewa wannan lokacin zai zo, za a dinga kisa, za a dinga kisa, alharajat haraj, kashe-kashe babu kaidi, kashe-kashe babu limit, za a yi ta kashe mutane ba ka'ida, za a yi ta kashe mutane ba dalili. To kaga dole abin da yake kanmu shine mu ci gaba da bauta Allah da biyayya ga Allah maɗaukin sarki da kuma ƙoƙarin nesanta saɓa wa Allah maɗaukin sarki. To sai ka ga mun samu rayuwa mai kyau, da kuma addu'a akan cewa dukkan wasu makirai da munafukai a ci gaba da addu'a akan su, Allah ya kunyata su, Allah maɗaukin sarki ya kawo mana ɗauki a kansu, Allah maɗaukin sarki ya kare mu daga dukkan sharrin wasu wanda suke masu zagon ƙasa ga addinin musulunci da musulunci da musulmai baki ɗaya. To haka ya kamata a ci gaba da addu'a, domin shine makami. Amma musulmi a Najeriya ba shi da wani gata sai Allah maɗaukin sarki. Wanda yake tunani za su ba shi tsaro, za su ba shi kariya, za su taimake shi, to su suke cin dunduniyar addinin nasa, su suke ba da shi a wajen kafiran, su suke rusa addinin nasa, su suke kunyata addinin nasa. To kaga me ya rage masa? Shine kawai gatansa shine Allah maɗaukin sarki. Inna waliyallahu allazina amanu. Hakika Allah majibincin Allah shine majibincin waɗanda suka yi imani. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir a wata ayar. Kuma Allah mai iko ne akan taimakon su in sun koma zuwa gare shi, kuma yana tare da su zai taimake su. To insha Allah idan aka riƙe Allah, aka yi biyayya ga Allah, sai Allah ya taimaki musulmai, ya ba su galaba akan dukkanin waɗanda suke kafirai da kafirci baki ɗaya. Kamar yadda ya zo a tarihi, sahabbai radiyallahu anhu a lokacinsu, kaga mai tsoron Allahnsu da biyayya ga Allahnsu, aka ce kan min fi'atin qalilatin qalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Zaka ga fi'a qalila, rundunar mutane wanda suke kaɗan sun rinjaye wanda suke masu yawa.
Da Allah yake cewa walaqad nasarakumullahu bi badrin wa antum adilla. Allah ya taimake ku a yaƙin Badar a lokacin da kuka zamto ba ku da yawa. Mutane 313 ko 14 suka tunkari mutane 1000 da makamancin haka, 1000 da wani abu, suka yi galaba a kansu, suka rusa su, suka samu nasara. Dalilin tsoron Allah da kuma komawa ga Allah. Duk ƙarancin ku in kuka ba Allah sai Allah ya taimake ku. To amma yanzu musulmanmu za ga ga yawa kuma ya zamto taron yuyuyu kenan, mara amfani, ma'ana ka baru sairi kenan, busaru sairi. Haka musulmai suka zamto kamar irin sharan nan ta ruwa idan ya koro, babu haɗin kai, babu taimakekeniya ga juna, babu nuna kishi ga addini da haɗa kai. To sai ya zamto kun samu rashin ƙarfi wajen abokan gaba. Wa adi'ullaha wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Ku yi wa Allah biyayya da manzansa, wala tanaza'u, kada ku dinga jayayya da faɗa da juna da nuna cewa wane ba bai isa ba, wane akan kuskure yake, wane kafiri ne, wane kaza ne. Sai aka ci fatafshalu wa tazhaba rihukum, to sai ku tarwatse gaba ɗaya, sai kwarjininku da ƙarfinku ya tafi a wajen abokan gabanku, sai su raina ku. Za su iya gaya muku komai, za su iya fitowa su yi komai akan addininku, saboda ba sa jin tsoron ku, ba ku da kwarjini, ba ku da kima a wajensu. Dalilin me? Zubar da kimar addinin naku na musulunci. To kaga dole mu nuna izzan musuluncin mu. Walillahi al-izzatu wal rasulihi walil mu'minina. Izza tana ga Allah da manzansa ga mu'minai. Kai musulmi kai kake da izza, ka nuna izzan musulunci, ka sa akai ko kafiri ya tiyo a hanya kada ka kauce masa, sai dai ya kauce ma. Kai kake da izza, kai kake da ɗaukaka. Kafiri kaskantacce ina yake da wata izza? Idan ya taho kaka kauce masa, sai dai ka buge shi, ka bangaje shi, ya kauce maka. Saboda a nuna cewa ka nuna izzan musuluncinka da addininka a ko'ina, kai kake da ƙarfi. Allah walillahi izzati wal rasuli walil mu'minina. To kaga izza ta musulunci ce. Sai dai idan musulmai sun jefar da wannan izzar tasu, sun ajiye wannan ɗaukaka ta musuluncin nasu da kuma girman musuluncin nasu. Amma asaliyan musulunci shine sama a ko'ina, musulunci shi yake da ƙarfi a ko'ina. Muna fata Allah maɗaukin sarki, Allah ka shiryar da mu, Allah ka gyara halayenmu. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka tashe mu cikin imani, ka sa ƙarshen makoman mu baki ɗaya zamto aljanna. Muna fatan hakan. Allah maɗaukin sarki, Allah ka amsa mana musibat da abubuwa masa'ib da suke faruwa, da abubuwa marasa daɗi da kashe-kashe da kuma rashin tsaro. Allah ka mana ɗauki, Allah ka yaye mana, Allah ka taimake mu, Allah ka agaza mana, Allah ka jikan waɗanda aka kashe, irin waɗannan abubuwa da suka faru, Allah ka jikansu, Allah ka karɓi shahadar su, Allah ka yafe musu, Allah ka sa aljanna ce makomarsu, iyalansu Allah ka taimake su, Allah ka jibinci lamarinsu waɗanda aka kashe. Mu kuma mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka kare mu, ka ba mu zaman lafiya da tsaro a wannan ƙasa baki ɗaya, ka ba mu.